Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Masu kallon masu daraja, kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyo, za mu muku bayani ne akan sihirin hana saduwa. Mun sani dai akwai nau'o'in sihiri daban-daban. Akwai sihirin marad, wato sihirin wanda sihiri da ke sa rashin lafiya, sihirin rashin lafiya kenan. Akwai sihirin firaq na rabuwa, akwai sihirin humul, akwai sihirin hawatib, akwai nau'o'i na sihiri daban-daban wanda ta yi idan muna raye kuma muna tare da ku, insha Allah za mu yi ta kawo muku irin wa'annan nau'o'in sihirin, muna muku bayanin alamominsu, sannan mu faɗa muku maganinsu. To amma a yau za mu muku bayani ne akan sihirin hana saduwa. Sihirin hana saduwa sihiri ne da shi wanda ya sihirin, ko in ce wani zai je wajen boka, ko wata za ta je wajen boka ko bokanya ko wani mai sihiri da niyan suna son tsakanin wane da wanci ba za su iya saduwa ba. Ko a'a, kila mace ce take da kishiya, to ba ta son mijinta ya riƙa saduwa da kishiyan, tana son masa rabu, to ta iya zuwa wajen boka ko mai sihiri ta ce a mata sihiri ya zama ba zai iya saduwa ba idan ya koma ɗakin wancan. Ko kuwa wani ne zai yi ma wata kan wanda ta aura ba zai iya saduwa da ita ba, ko wata za ta ma wani akan cewa wanda wannan mutumin da aka masihiri ba zai iya saduwa da wance ba. Sukan je su yi wa'annan aikace-aikace na sihiri. Akwai hanyoyin da ake yin su daban-daban, amma babu lokaci da za mu kawo su a nan. To amma idan aka yi wannan sihirin, me yake aukuwa shine idan aka yi sihirin, zai zama na mace ba za ta, miji ba zai iya saduwa da ita ba. Ta yiwu lokacin da ya zo saduwa din, tana iya haɗa cinyoyinta ba tare da ta sani ba. Ko a'a, idan aka yi mata wannan sihirin, gabaki ɗaya gabanta sai ya toshe, ya zan babu hanya. Ko a'a, wata idan aka mata sihirin, zai zama duk lokacin da miji ya zo saduwa da ita, sai ya kasance jinin haila ya zo mata, ko kuma idan zai sadu da ita jinin haila sai ya zo mata, ko kuma na ce jinin haila, afuwan, a jini sai ya zo mata, tunda jinin haila wani abu ne sananne. A wannan jini ne zai zo mata, jini ne kamar wanda za a iya kwatanta shi da jinin istihada. To saboda haka akwai dai yadda ake, ko kuma namiji in ya zo saduwa da na mace, idan wanda aka ma wannan sihirin, sai gaban shi ya kwanta, ya zama ba zai iya saduwan ba. A wasu ma sai ga kila in suka zo saduwa da na mace, kwata-kwata ko an yi wasa da su gaban ba zai tashi ba, ko a'a, za a yi wasa lahiya lau, amma idan ya zo saduwan gaban shi ba zai tashi ba. Wasu matan kuma budurwa ce, bata taba zina ba, amma saboda irin wannan sihirin, da an je saduwa da ita sai a ganta a matsayin kamar bazawara. Duk wa'annan sihiri na saduwa yana nan da yadda yake aiki a jikin wanda aka ma sihiri, da kuma irin yadda waɗanda suka zo ƙulla sihirin suka shirya haka suke son ya kasance. Wannan na iya sa ka ga an tsawon lokaci namiji ba zai iya kusantan iyalinsa ba saboda sihiri da yake ya faru tsakaninsu da shi. Saboda haka muka ga ya dace mu muku bayani akan wannan sihirin kusanta, sannan kuma mu muku bayani menene maganin wannan sihirin. Amma kafin mu faɗi maganin sihirin hana saduwa ko jima'i tsakanin miji da mata, muna roƙon arzikinku, idan wannan shine karan farko da kuka zo wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, to ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, wanda bai yi subscribe ba kenan, sai ku danna mana alaman subscribe ɗin nan. Za ga alaman ƙararrawa ya fito, shi ma ku danna. Wannan zai ba da dama muna sanya sabon bidiyo a sanar da ku. Akwai bidiyoyi da dama na ilimtarwa da za mu riƙa kawo muku. Danna subscribe shi zai sa ku riƙa samun bidiyon mu a kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba.
Ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu, yana sa bidiyon mu ya daɗe a YouTube, sauran jama'a su amfana. Ku yi sharing ga abokanku a Facebook da WhatsApp saboda jama'a su amfana. Allah Ta'ala ya amfanar da mu. To ya za a warware wannan sihirin idan mutum ya samu kanshi ko wani dan uwansa ko abokinsa zai taimaka masa, an masa sihiri bai iya saduwa da matansa, ko kuma matan an je babu hanya sanadiyan sihiri, ko kuma in mijinta ya sadu da ita sai jini ya riƙa zuwa mata? Ya za a warware wannan wato sihiri din? Na farko, a matakin farko shine a nemi ruwa, sai a tofa mai ayoyin ruƙiya. Mun yi bayanin ayoyin ruƙiya a wancan bidiyon. Sannan har wayo idan mutum na neman ƙarin bayani yana iya tuntuɓar mukan ajiye namban waya, amma ba kullum ba, ka yi mana magana ta WhatsApp, insha Allah al'azim za mu ma ƙarin bayani. Bayan ka tofa ayoyin ruƙiya, barin ba da misali wasu daga cikin ayoyin ruƙiya. Kamar misali ana tofa Fatiha kafa uku, Kul huwallahu kafa uku, Falaki, kul a'udhu birabbil falaq kafa uku, kul a'udhu birabbin nas kafa uku. Sannan akwai wannan addu'a adiyatu ruqiyya wanda ake cewa bismillah urqika Allahu yashfika min kulli da'in yuzika da dai sauransu. Saboda haka in dai kuna neman ƙarin bayani kun abin nan, ko kuma ku tuntuɓi littattafai, yana nan a rubuce, ko ku yi searching ayoyin ruqiya intanet, ya na san akwai rubuce-rubuce na malamai, za ku gani. To bayan an tofa ayoyin ruqiya, sai a riƙa yin wanka da shi da safe da yamma, a ɗauki tsawon kamar sati guda ko sati 2, da izinin Allah za a samu waraka daga wannan wato sihiri da aka yi na hana saduwa. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake faɗa da yake ba labari dangane da Annabi Musa alaihi salam. Nan Musa yake cewa, kamar yadda Allah ya kawo, inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. Duk wani mai sihiri ba zai taɓa rabauta ba, kuma shi kaidin shaidan da kaidin mai sihiri yana da rauni. Idan mutum ya dogara ga Allah, ya imani da Allah, cikin sauƙi zai samu waraka. To banda wannan kuma har wayo ana samun man habbatin sauda. In son samu ne a tofa masu ayoyin nan da muka ambata na raƙiya da addu'ar raƙiya, sai a ta riƙa shafawa a fuskanta da kirjinta, ko kuma ka riƙa shafa a fuskanka da kirjinka, da izinin Allah za a samu waraka. Idan gaban na kwantawa ne, ka riƙa shafa ma gaban wannan ayoyin ruqiya da aka toba a cikin habatin sauda, da izinin Allah za a samu waraka, ka riƙa saduwa da iyalinka cikin wato aminci ba tare da wani matsala ba. Sai kuma magani na uku da za mu ambata shine a nemi sidir. Muna bayanin sidir. Sidir, sidir shine magarya da Hausa. Kuma mutum ya je intanet ya rubuta sidir da Larabci, a sidir, alifun lamun sinin dalin ra'un, a sidir kenan ko idan na abin nan da kyau, to sai a rubuta, za a ga hoton shi. Sidir muna da shi ma nan Afirka, kuma sidir dai sanannen ice ne. In ka je wajen ana yin amfani da ganyen, wani lokaci akan yi amfani kuma da garin ma kai tsaye. Saboda haka a nemi garin sidir a riƙa sawa a ruwa tana wanka da shi, ruwan ya zama yana dan zafi, da izinin Allah ko kana wanka da shi, in akwai sihiri a jikinka, musamman sihir, wanka da sidir, ana tofa wannan aya na Alkur'ani mai girma a kunnen wanda aka masihirin so 100. Wace aya ce? Shine ita ce wannan ayan da take cikin Suratul Furqan, cewa waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kafa 100 ana karantawa a kunnen wanda aka ma wannan sihirin. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, kafa 100. Kuma wannan aya tana cikin Suratul Furqan, sai a je a duba saboda ya kasance an karanta da kyau. Kuma idan ban yi kuskure ba, tana aya na 23. To har wa yau ina jin mu ƙara bayarwa ko ana rubuta ayoyin ruƙiyya da suratul da addu'an ruƙiyya da ayoyin ruƙiyya da za'afaran. Za'afaran, in mun je wajen shagunan Islamic medicine muka ce muna son garin za'afaran, sai a mai da garin tawada, sai a rubuta ayoyin ruƙiyya da addu'ar ruƙiyya da za'afaran ɗin, sai ta riƙa sha ko ya riƙa sha. In dai an maku sihiri na wato ba za ku iya saduwa ba tsakanin mata da miji, ko da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala za a samu waraka. Mun gode, a nan za mu takaita. Muna fatan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Kar ku manta, in dai kuna jin daɗin wayannan bidiyo da shirye-shiryen da muke yi, ku danna mana like. Mun gode.